A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'an bi ihsani ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin darba. Darba wani abu ne wanda ya yi kama da zuma, wanda yawanci ana samun shi darba a wurare da suke kamar misali dawa in ta zo kusan a girbe ta ɗin nan ana samun darba, sannan ana samun ta a wasu bishiyu da sauransu. Tana da kama da zuma, amma zaƙinta ba irin na zuma ba ne. Suka ce ga abin da Sha Burgani a Nabulisi ya fassara a cikin littafin sa Taɗiru, mujalladi na farko, shafi na 53, a harfin ta'i, babu ta'i, babi da yake magana akan harfin ta'i, yake cewa duk wanda ya mafarkin darɓa, lallai dukiya ce da wani abu mamako mai yawa mai girma wanda za a same shi cikin sauƙi. Jama'a, wadata ce ga wani namiji wanda yake da amfani da za a iya haɗuwa da shi. Sannan kuma haƙiƙa mafarkin darɓa wani lokacin yana nuna cewa maƙiyan musulunci ne za su taɓa musulunci, mai yawa kuma daga baya su da dama. Jama'a, mafarkin darɓa yana da faɗi, yana da yawa, sai dai a ci gaba da bibiyan mu a Fassarar Mafarki TV, ƙila a samu lambobin da muke sa a editin. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi, shakamalan Awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.